أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dukan godiya da yabo su tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, tsira da abincin Allah su tabbata ga annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan darasi mai albarka na jagoran ɗan kasuwa musulmi, a darasi da yake duba matsaloli na kasuwanci a cikin littattafai da malamai suka keɓe domin yin bayani akan kasuwanci, duba da addinin musu da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zantuttukan magabata na gari. Yau darasin namu za mu tashi a tijaratu fi sunnatin nabawiyya, wato bayanin kasuwanci daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A darasinmu na baya a tijara fil Qur'anil Karim mun yi bayani akan ayoyi da suka zo suke yin bayani akan kasuwanci. Yanzu kuma za mu yi bayani akan hadisai da suka zo daga cikin kasuwanci. Wannan daga cikin littafin Fiqhu Tajir Muslim wa Adabu, ya ce warada fi sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ahadithu kathira. Wato ya zo a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai masu yawa fi tijara wanda suke bayani akan kasuwanci. Malam ya ce wa ashira ila ta'ifatin minha, zan yi ishara zuwa ga wani ɓangare daga ciki. Kenan ba duka zai yi bayani ba, zai ɗebo wasu daga cikin hadisan da suka yi bayani a cikin kasuwanci. Hadisi na farko da ya kawo ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara musu da ya ce kanat ukadu wa majannatu wa dhul majazi aswaqan fil jahiliya. Wato ya kasance Ukaz da Majanna da dhul majaz ya ce aswaqan fil jahiliya, wato kasuwanni ne a zamanin jahiliya. Falamma kana al-islamu ta'athamu min at-tijarati fiha, lokacin da musulunci ya zo sai suke ganin laifi ne mutane su dinga zuwa suna shiga kasuwa, tun da kasuwa ce tun lokacin jahiliya, ko kuma a'a ba daidai ba ne tun da a jahiliya kasuwannin a yamutsa suke da riba da fasikanci da shan giya da sauran abubuwan da Allah ya haramta. Sai suke ganin to lokacin aikin haji bai kamata mausimi na aikin haji ya zamo mausimi na kasuwanci ba. Sai Allah ya saukar da laisa alaikum junahun an taftagu fadlan min rabbikum, ba laifi ba ne a gurinku idan kun je aikin haji ku nema daga falala daga Ubangijinku fi mausimul hajji, a lokacin aikin haji. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya kawo shi. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwayar kuma daban na shi wannan hadisin, qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah dan Abbas Allah kara musu yadda ya ce kana dhul majazi wa ukadhu matjaran nas fil jahiliya. Wato dhul majaz da ukad guraren kasuwanci ne na mutane lokacin jahiliya. Falamma ja'a al-islam, da musulunci ya zo, ka annahum karihu dhalik, sai su sahabbai suke ganin suna kyankyamin kasuwannin. Sai Allah ya saukar da laisa alaikum junahun an taftahu fadlan min rabbikum, babu laifi a gare ku ku nemi daga falalar Ubangijinku. Shine wancan satin har nake ba da labari ne ce ko ni da naje aikin haji na je da yan kuɗi na na dinga siye ina siyarwa, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya samu albarka ƙwarai da gaske. A hadisi na gaba da malam ya kawo ya ce wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, Daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce kana tajirun yudayinu nasa, wani ɗan kasuwa ya kasance yana ba wa mutane bashi. Fa idza ra'a mu'siran, idan ya ga wanda yake cikin tsanani, qala li fityanihi, sai ya ce wa yaransa a kasuwa, tajawazu anhu, ku yi masa afuwa, la'alla Allah an yatajawaza anna, mu ma muna sa rai Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana afuwa. Fatajawaza Allahu anhu, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya yafe masa, shi ma ya masa afuwa. Wato ɗan kasuwa ne, amma ɗan kasuwa mai tausayi. Da haka duk lokacin da ya ga wanda ke cikin tsananin buƙata, sai ya ga wa yaran sai ce wancan a sauƙaƙa masa, ko kuma wancan a mai sauƙi. To dalilin wannan kuma sai yake addu'a cewa dalilin wannan sauƙi da muke, mu ma muna sa rai Ubangiji subhanahu wataala ya sauƙaƙa mana. Ubangiji subhanahu wataala sai ya sauƙaƙa masa. Haga hadisin yana kwaɗaitarwa akan ɗan kasuwa ya zamo mai sauƙi, kwaɗayin shi ma Ubangiji subhanahu wataala ya sare masa. Na haka in ya ga wanda yake matsi, to kai ya tamke shi. In ya tamke shi, shi ma kwaɗayin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala kada ya tanke shi. Wa an Qais, da Qais ibn Abi Gharza radiyallahu anhu qal, da Qais dan Abi Gharza, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito mana, wa nahnu nusamma samasira, ana ce mana samasira. Kalmar samasira yawanci suka ce asalinta kalma ce ajnabiya, shigowa ta cikin Larabci, amma daga cikin ma'anar da aka fi isti'malinta, ana isti'malinta akan dillalai, shine as-samasira, wanda suke shiga tsakanin mai siye da mai siyarwa. Wa nahnu nusamma samasira, amma wani lokacin ana itlaqinta ana nufin 'yan kasuwa. Haka a wannan hadisin abin da ake nufi ana kiran mu samasira, amma abin da ake nufi shine 'yan kasuwa. Faƙali, sai ya ce ya ma'asharar tujjar. Kaga wannan kalmar ya ma'asharar tujjar shine ma'anan me waccan as-samasira ta baya. Sai manzon Allah ya ce ya ku 'yan kasuwa, inna shaytana wal ithma yahdurani al-bai'a, lallai shaiɗan da zunubi to sukan faɗo wa kasuwa. Wato kasuwa, a lokacin da ya kasuwa shaiɗan yana iya shigowa a samu wani abu na sarrai ko son zuciya, sannan kuma wani abu na zunubi, wani abu na ba daidai ba, tunda harka ce ta nema yana iya shigowa. Sai ce to fashubu bai'akum bis sadaqa, wato ku gyara ko ku zagaye cinikinku da sadaka. Wato kaga wannan hadisin yana kwaɗaitar da cewa ɗan kasuwa ya zamo mai yawan sadaka. Saboda ko a cikin kasuwancin mu, musamman ma kasuwa irin wannan da take da sarƙaƙiya mai yawa da riski da kuma kusa da kusa da haramun da riba, sannan 'yan kaɗan ne suke iya yin kasuwar, musamman kasuwar canji akan sharɗanta da addinin Musulunci sharɗanta. To a yawaita yawan sadaka domin zai kawo sauƙi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi. Mutum ya yi ƙoƙarin tsayawa akan abin da yake daidai daidai gwargwadon iyawarsa akan abin da Allah da manzansa suke so, sannan ya yawaita sadaka da addu'a da istighfarin, kuma inda ya zame, inda ya kasa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe masa. Wa an Abi Sa'id radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abi Sa'id, Allah ya ƙara masa yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Ɗan kasuwa mai gaskiya Amintacce za a tashe shi ranar tashin alƙiyama tare da annabawa, tare da siddiƙai, tare da shahidai. In ka duba a wannan hadisi, yana da ma'ana wadda take mai girma, sannan kuma yana kwaɗaitarwa akan gaskiya da riƙon amana. An kwatanta cewa ɗan kasuwan da ke da gaskiya da riƙon amana za a tashe shi tare da annabawa da siddiƙai da shahidai, duba da tsaurin amanar a kasuwanci. Amana tana da wahala, amma sai mutum ya daure, sai mutum ya jure, sai ya amana, sai ya gaskiya. Kana kallo da za ka yi ƙarya da samun ka zai ƙaru na zahiri, amma sai ka daure, sai ka cije, sai ka yi gaskiya. Duk da ƙaryar abin da take ƙarawa ƙari ne na zahiri, amma kuma tana kwashewa albarka. Haka idan mutum yi gaskiya sai Allah ya sa masa albarka, kamar yadda za mu karanta a gaba. Manzo sallam yana cewa albayi'ani bil khiyari ma lam yaftariqa, fa idza sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Idan suka yi gaskiya suka bayyana, sai Allah ya sa musu albarka a cikin kasuwancin su. Wa idza katama, ma idan suka ɓoye, wa kadhaba, suka yi ƙarya, muhiqat barakatu bai'ihima, sai a kwashi albarkar kasuwancin nasu. To kaga ƙarin da ƙarya take ƙarawa na zahiri ne, amma a haƙiƙa ƙaryar tana kwashewa albarkar abin da aka samu ne. Amma duk da haka wannan abin na zahiri mutum sai ya yi haƙuri da shi, sai ya tsaye da zuciyarsa, sai ya yi gaskiya. To wanda ya yi wannan, Sallam ya ce za a tashe shi da siddiƙai da shahidai da annabawa. Wa fi riwayatin ukhra an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga wata riwayar kuma daga dan Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce attajirul aminu saduq, dan kasuwa amintacce mai gaskiya, almuslim, musulmi, ma'a shuhada yawm alqiyama, za a tashe shi tare da shahidai ranar tashin alqiyama. Kaga wannan ruwayar ta zo da shahidai kawai, amma waccan ta baya ta zo da annabiyina wa siddiqina wa shuhada. Qala at-Tibi, Imam at-Tibi a sharhin wannan hadisin ya ce at-tajiru saduqul amin ila akhirih, ya ce faman taharra sidqa, wanda ya tsaya akan gaskiya, wal amana, da amana, fi tijaratihi, a kasuwancinsa, kana fi zumratil abrari, za a tashe shi a cikin mutanen kirki, minan nabiyina, daga annabawa, wa siddiqina, da siddiqai. Wa man tawakha khilafahuma, wanda kuma ya kama sabanin gaskiya da amana, me kenan? Me kenan? Ƙarya da cin amana. Kana fi qarnil fujjari, sai a tashe shi a cikin fajirai, min al-fusaqi, cikin masu fasikai, wal asin, da masu saban Allah. Kai ba ɓarawo ba, sai a tashe ka ranar tashin alƙiyama a cikin me? Ɓarayi. A tashe ka a cikin turji, a cikin su turji. Ai akwai hadisi ma da fito da wannan ɓaro ɓaro. An sa sallam yake cewa duk wanda bai riƙe amana ba, za a tashe shi ranar tashin alƙiyama sariqan, za a tashe shi ranar tashin alƙiyama ɓarawo. Kaga sai a tashe ka a cikin yan fashi da yan bindiga da bandit ran tashin alƙiyama, kai ta zara idanuwa, kai ba ɓarawo ba, ga ka a cikin ɓarayi saboda cin amana. Imam al-Bukhari ya yi babi a cikin littafinsa, ya ce babu suhulati was samahati fi shira'i wal bai'i, babun da yake nuna sauƙi da kyautatawa gurin siye da siyarwa. Wa man talaba haqqan, wanda yake neman haƙƙinsa, falyatlubuhu fi afafin, ya neme shi a cikin iffa, a cikin tsantseni, ba tare da wulaƙanci ba. Hafiz Ibn Hajar ya ce sharhin babu suhulata fi shira'i wal bai'i, da ya tashi yin sharhi ya ce ma'anar abin da Imam al-Bukhari yake nufi da babu suhulata fi samahati fi shira'i wal bai', sai ce al-muradu bi samahati tarkul mudajara.
Abinda ake nufi da samaha shine barin tsanani, wa nahwiha, da abin da ya kama da wannan, lal mukayasa fi dhalik, ba wai dabara ba. A gane? Wato dabara shine mutum ya zama yana da wayoyi da zai ci riba. Wannan ba shine ba, wannan baya cikin abin da aka hana na suhula. Ya zama kai a kasuwarka kana da me? Kana da salo, kana da dabara, ba shi ake magana ba. Ana maganan mutum ya zamo ƙyaƙyau. Kusan ko a kasuwa za a ce wani ai ba shi da daɗin kasuwa. Ka gane? Akwai wanda ake musu wannan shaidar. Da an ce wani sai a ce a wani ba shi da me? Ba shi da daɗin kasuwa. To kar mutum ya zamo haka. Summa al-imam al-Bukhari bi isnadihi. Sannan sai Imam al-Bukhari bayan ya ce babu suhulati was samati fi shira'i wal bay', babin da yake magana akan sauƙi da kyautatawa gurin siye da siyarwa, sai ya kawo hadisi da isnadin sa an Jabir ibn Abdullah, daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan mutumin da samahan idza ba'a, wato yana da daɗin mu'amala idan zai siyar, wa idza ishtara, idan zai siya, wa idza iqtada, idan kuma zai nemi haƙƙinsa. Wato ba shi da tsanani idan ma haƙƙinsa yake nema, ko in bashi ne yake bi, ba zai zo ya tayar maka da hankali ba. Za a ce wane yana da daɗin kai. Sannan a gurin siye shi ma yana da daɗin ciniki, wato ba ƙyaƙyau yake ba. Za a ce wani in zai siya ba daɗi, in zai siyar ba daɗi, balle kuma a ce an riƙe masa kuɗi ba daɗi. Manzo Allah ya ce Allah ya ji kan mutumin da wannan ba halinsa ba ne, shi yana da daɗin mu'amala idan zai siya, yana da daɗin mu'amala idan zai siyar, wa idza qatada, idan kuma zai nemi haƙƙinsa. Kun ga wannan zai mai da mu darasin da muka yi a baya na magana akan riba. Shin riba a shari'ar da musulunci tana da iyaka? Muka ce riba ba ta da iyaka a shari'ar musulunci, saboda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ninka riba ma, sahabinsa da ya ba shi kuɗi ya siyo masa akuya, riba ta ninka. Da kuma Abdullahi ɗan Zubair, labarin gonar da ya siya da yadda ya sai da ita ninkin ba ninkin. To amma a ƙarshe sai malam ya ce duka wannan bayanin da ake yi na riba ba ta da iyaka ba shi ne ainihin manufar shari'a ba, amma dai an kawo su ne don a nuna halacci. Amma manufar shari'a shi ne mutum ya zama mai sauƙi, kamar da ya zo a wannan hadisin, rahimallahu rajulan samahan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada. Da haka sauƙaƙa wa mutane da yin haƙuri da kaɗan da tallafa wa al'umma shine ruhin da shari'ar musulunci take so. Gani? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sallam ya ce inna Allah yuhibbu samhal bai'i. Wa lallai Ubangiji subhanahu wata'ala yana son mutumin da yake da sauƙi gurin ciniki in zai siyar, samha shira'i, gurin siyarwa. Ai albai shine siya, a siyarwa. Samha shira'i, mai sauƙi gurin siyarwa. Samhal qada, mai sauƙi gurin neman haƙƙinsa. Gani? Mubarak Fori ƙarƙashin wannan hadisin sai ce inna Allah yuhibbu samaha al-bai'i bi fathi as-sin wa sukun al-mim, ay sahlan fil bai'i, mai sauƙi gurin ciniki, wa jawadan, mai karamci, ya tajawazu an ba'd haqqihi idza ba, yana yin haƙuri da wani abu daga cikin haƙƙinsa ma idan ya siyar, idan bai samu dan wani canji sai ya ce to riƙe. An gane? Dan wani dan canji sai ya ce riƙe. Yanzu misali a ce ka ɗauki ɗan acaɓa, an zauna an yi ciniki keke da keke, ka ce masa da ya ce ma 200, ka ce a 150 za ka bayar. To kuma sai aka yi rashin dace, Da aka je ka sauka sai ya zamo 200 ce a hannunka, kaga ana neman canjin nawa? 50. To kaga babu canjin 50. To wani ya gwammaci a zauna dan a caban nan a minti 30 ana neman canjin nawa? Ana neman canjin naira 50 din. To kaga abu ne wanda bai kai ya kawo ba, sai ka ce je kana ban maka. Shine ma'anar samaha din. Samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Dan abin da bai kai ya kawo ba sai a kawar da kai, sai a yi afuwa, sai a yi yafiya. An gane? Shine. Qala al-hafiz, Hafiz ya ce as-samhu al-jawad, shine mai karamci. Idza jada wal murad huna al-musahala, sauƙaƙawa. Samha shara'i, samha al-qada'i, ai fi taqadi, a gurin neman haƙƙinsa ma yana da sauƙin lamari, li sharafi nafsihi, saboda sharafi na me? Na zuciyarsa, ba faɗin rai, ba mai ƙuncin rai ba. Gani? Walin Nisa'i min hadith Usman radiyallahu an. Imam Nisa'i ya rawaito na hadisin kuma daga Usman, Allah ƙara masa yadda, marfu'an, wanda aka ɗaga zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Adkhala Allahu aljannata rajulan, Ubangiji subhanahu wataala ya shigar da wani mutum aljanna. Me halinsa? Kana sahlan mushtariyan wa bayi'an, yana da sauƙi a gurin siye da gurin siyarwa, wa qadiyan wa muqtadiyan, haka nan in shi yake neman haƙƙi yana da sauƙi, wa muqtadiyan kuma haka ma idan shi ake neman haƙƙi a gurinsa ma yana da me? Yana da sauƙi. Ha kai ya zamo kai in kai ne kake bi fire to fire, idan kuma kai ake bi me ka kankame ba za ka me bayar ba. To bai kamata a ce ɗan kasuwa musulmi ya zamo haka ba. Ɗan kasuwa musulmi ya zamo yana da sauƙi a gurin siyarwa, yana da sauƙi a gurin siye, sannan yana da sauƙi gurin biyan bashi in yana da hali ya biya. Muhammad sallam yana cewa matsalul ghani zulmun, taurin bashin mawadaci zalunci. A ce kana da hali amma wani ɗan ƙaramin mai shago a unguwarku yana bin ka ƙananun kuɗi, naira 50, naira 100, 200, 1000, ka kasa biya. Kullum kana zagaye, kuma kana da halin da zaka ɗauka ka bashi. Wani ma zai zo ciniki ce to ka yi haƙuri dan Allah, akwai 'yan buƙatu, wannan canjin ka bani, wannan kuma 200 ka kuma ina sane da ita. To kar mutum ya zamo haka. Ta wurin bashin wanda ake bi bashi yana halin da zai biya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zulmun, zalunci ne. Allah ya samu dace. Wa akhraj al-Bukhari an Ibn Umar radiyallahu an wa an Ubayd ibn Rufa'a an abihi an jaddihi, daga Ubayd dan Rufa'a daga babansa daga kakansa, annahu kharaja ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila al-musalla. Musalla shine filin idi, an gane? Wato tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam filin idi yana kasancewa a bayan me? A bayan gari. Kuma har yanzu yawanci zaka ga manyan garuruwan mu filin idi yana zama a bayan gari, yadda a garuruwan da yawa a gari ya cin masa. To sun fita zuwa musalla, fara'an nasa yatabaya'un. Sai manzon Allah sallam sai ga mutane ana ta hada-hada. Sai ya ce ya ma'asharar tujjar, ya ku 'yan kasuwa. Fastajabu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka amsawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rafa'u a'naqahum, suka daga wuyansu suka kalle shi kenan, wa absarahum, da idanuwansu. Fa qala, sai ya ce inna tujjara, lallai 'yan kasuwa, yub'asuna yawmal qiyamati fujjaran, za a tashe su ranar tashin alƙiyama fajirai, illa man ittaqallaha, sai dai wanda ya ji tsoron Allah, wa barra, ya kyautata aiki, wa sadaqa, kuma yayi mai gaskiya. A wa sadaqa, yayi gaskiya, yayi gaskiya. To kaga wannan hadisin kamar na baya, wato gaba ɗaya ma 'yan kasuwa saboda rashin gaskiya Da take gaskiya da almundahana da ha'inci, to za a tashe su ranar tashin alƙiyama fajiri. Manzon Allah sallallahu alaihi ce illa man barra, sai dai wanda yayi gaskiya. Sai dai wanda yayi gaskiya, illa man barra, sai dai wanda ya kyakkyawan aiki wasa daga kuma ya kasance yana da gaskiya. To kun ga ashe me zai sa a tashe mutum a matsayin fajiri? Shine ƙarya, ƙarya da rashin gaskiya da cin amana. Allah ya datar da mu. Wa an Salim ibn Abdullah Ibn Umar an abihi an jaddihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga Salim dan Abdullahi dan Umar daga babansa da kakansa ya ce, man qala hina yadkhulu as-suqa, duk wanda ya faɗa sanda zai shiga kasuwa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, la ilaha illallah, babu amuta da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku yana da mulki, wa lahul hamdu yana cancanci a gode masa, yuhyi wa yumit yana rayawa yana kashewa, wa huwa hayyun rayi ne la yamut, biyadihi alkhairu a hannunsa alkhairi yake, huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce addu'ar da ake karantawa in za a shiga kasuwa. Yace kutiba lahu alfu alfu hasana, za a rubuta masa lada dubu sau dubu, wa maha anhu alfu alfu sayyi'a, za a kankare masa zunubi dubu sau dubu, wa buniya lahu baitan fil janna, za a gina masa gida a ina? Na aljanna. Wannan ita ce addu'ar shiga kasuwa. To kaga irin waɗannan hadisan masu falala ya kamata a ce mutum musulmi ya riƙe su, ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba canki faɗa ba ne, wahayi ne. Wanda ya karanta za a rubuta masa lada dubu sau dubu, sannan za a goge mai zunubu dubu sau dubu, sannan kuma za a saka shi a gidan aljanna. Ina ganin da wannan hadisin za mu taƙaita insha Allah ta'ala a darasinmu na wannan satin, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai mu sati mai zuwa, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.